Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa a sabon bidiyo a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel namu mai albarka. A daidai wannan lokaci, insha Allahu, za mu yi describing ko kuma za mu yi bayani kan abin da ya shafi yadda ake swapping ɗin Ethereum zuwa sabon cryptocurrency nan mai farin jini kuma mai matuƙar feature wanda ake kira da suna Smart Key. Shi dai Smart Key cryptocurrency ne da aka fara exchange ɗin shi ranar 20 ga watan da ya gabata, ma'ana watan Disamba kenan na shekara ta 2020. A daidai lokacin da muke gabatar muku da wannan bidiyo, wannan cryptocurrency na Smart Key ya kai naira 160, wanda a baya ƙasa da wata guda wannan cryptocurrency an sai da shi a ƙasa da naira 50 ma. Don haka ake kyautata zaton wannan cryptocurrency, da izinin Allah, nan da tsakiyar shekarar nan ana sa rai ba za a sai da shi ƙasa da dala 5 ko kuma abin da ya kama da haka ba. Don haka a daidai wannan lokaci muke matuƙar shawartar dukkan wanda yake cikin mu'amala ta cryptocurrency ko kuma wanda bai shiga ba, ya yi ƙoƙari wurin mallakar wannan cryptocurrency, domin kuwa zai ba wa mutane arziki da izinin Allah a kowane lokaci a cikin wannan shekara. Don haka dai, ba tare da ɓata lokaci ba, ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowarsa wannan channel namu mai albarka, kuma yake da matuƙar buƙatar cin karo da abin da ya shafi technology na internet, waya da yadda ake samun kuɗi a internet, da kuma harkar da ta shafi cryptocurrency, ma'ana kuɗi wanda yake na internet, ya danna mana alamar nan ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin da haka ne za a sanar da shi a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Don haka a daidai wannan lokaci ku biyo mu sannan a hankali domin ganin yadda ake yin swapping wannan Ethereum a cikin Trust Wallet zuwa.
Yan uwa, kamar yadda muka bayyana muku, insha Allah a daidai wannan lokaci za mu yi muku bayani kan yadda za ka yi ka sai abin da ake kira Smart Key. Smart Key dai wani cryptocurrency ne wanda aka yi launching ɗin shi watan da ya gabata, wanda kuma ake da sa ran cewa yana da feature ƙwarai da gaske, wanda a presale da aka yi a karan farko an yi presale ɗin nan ne a ƙasa da naira 1 ma, ya zo ya koma naira 16, 17. Daga baya ya zama ana exchanging ɗin shi a kan abin da ya shafi Trust Wallet. Sai yanzu zancen da ake yi a coin ɗin nan, a daidai lokacin da muke muku wannan bidiyon, har naira 160 ya kai. To kenan wannan yana nuna cewa watakila da a ce ka sai wannan coins ɗin akan naira 18 ko kuma naira 80 ko wani abu da ya kama da haka, tunda a baya ma an saye shi a hannun mutane kan naira 80, yanzu kuma gashi ƙasa da wata ɗaya ya ninka kuɗin shi. To kenan wannan yana nuna cewa watakila da a ce ka sai Smart Key a wancan lokacin na naira 100,000, watakila a yau zaka iya sai da shi naira 2,000, ma'ana a wannan sati naira 200,000 a wannan satin kenan. Don haka kamar yadda muke ta faɗa kuma muke ta nanatawa a cikin wannan channel da ma dukkanin wani social media da muka yi magana kan abin da ya shafi cryptocurrency, a gaskiya harkar da ta shafi digital economy, ma'ana abin da ya shafi harkar cryptocurrency, yana da matuƙar muhimmanci. Abu ne da ya kamata a ce matasan mu sun yi hoɓɓasa sun shiga cikin shi ka'in da na'in yadda ya kamata, domin abu ne da ake samun alkhairi a cikin shi ƙwarai da gaske. Don haka ya kamata a ce mun tsaya tsayin daka wurin ganin cewa mun zaburar da matasanmu, mun kuma fahimtar da su kan abin da ya shafi wannan sana'a. Sana'a ce wadda take da matuƙar ribar gaske. Kawai dai abin da take da buƙata shine ya zama na cewa kana da bibiya kuma kana neman ilimi a kanta. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo za mu yi muku bayani kan abin da ya shafi yadda za ka yi sayi wannan ainihin Smart Key, wanda ake sa ran wannan Smart Key da izinin Allah daga yanzu zuwa tsakiyar shekarar nan ana sa rai ba zai gaza naira ko kuma dala 5 ba. Dala 5 muna maganar wurin naira 2,500 kenan. Duk lokacin da aka yi ma magana kan abin da ya shafi abin da cryptocurrency yake kawowa, ba abu ne wanda za ka tsaya kana wani mamaki akan shi ba. Saboda mu ɗau bitcoins, abin da ya faru a Bitcoin, idan muka lura tun kafin corona, Bitcoin yana reading ɗin naira miliyan 3 zuwa miliyan 4, amma yanzu zancen da ake yi, Bitcoin sai da ya kai naira miliyan 20 da wani abu. To kaga wannan yana nuna cewa watakila da a ce kafin corona ka sai Bitcoin guda ɗaya, akalla za ka samu ribar naira miliyan 10 da wani abu. So maganar abin da ya shafi cryptocurrency Sana'a ce wadda take mai matuƙar riba, wadda kuma take kawo amfani ga mutane, musamman matasanmu. Mutane da dama sun fahimce ta, amma dai mafi yawanci mu mutanen mu Hausawa har yanzu muna da ƙalubale a cikinta, ta yadda mutanen mu ba su fahimce ta ƙwarai da gaske yadda za su shigi sana'ar ba. Don haka ga wanda yake da buƙatar sanin ilimi irin waɗannan kan abin da ya shafi technology na waya da kwamfuta, ko kuma abin da ya shafi sana'ar cryptocurrency da sauransu, abin da kawai yake da buƙata a nan wurin shine ya danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa a cikin wannan channel ɗamu. Mu kuma a cikin wannan channel ɗin tamu, mu kuma da izinin Allah za mu kasance muna kawo mai shirye-shirye ko kuma bidiyo masu inganci da kuma faɗakarwa tare da ilmantarwa kan abin da ya shafi waɗannan topics ɗin da muka yi magana a baya. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyo domin mu yi muku describing ɗin yadda ake yin wannan al'amari na converting ɗin Ethereum zuwa Smart Key. A karan farko, abin da za ka yi a nan gurin, za ka shigo Trust Wallet ɗinka. Wannan ita kuke gani ita ce Trust Wallet, ga ta nan fara a tsakiya a rubuta Trust Wallet. Idan baka da ita, insha Allah za mu ajiye description, ko kuma insha Allah ko da baka da ita za mu ajiye a description ɗin wannan bidiyo, ma'ana link na wannan application ɗin na Trust Wallet kenan, domin ka lodo shi. A karan farko za ka zo ka shiga ainihin Trust Wallet ɗinka. Ga ta nan tana buɗewa, ainihin Trust Wallet ɗin kenan. So idan ka shigo za ka ga abubuwan da suke ciki, ga coins coins nan da yawa. Akwai waɗanda kunno su ake yi, akwai waɗanda kuma zai zama na cewa kawai za ka ɗora su ne. Shi ma Smart Key yana ɗaya daga cikin coin ɗin da ake kunno shi a cikin wannan wallet ɗin kenan. So therefore za mu ajiye link a description shi ma na wannan bidiyo wanda za ka iya kunno wannan Smart Key ɗin. Don haka dai ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu. Idan ka shigo cikin wannan wallet ɗin, za ka zo ka taɓa ta a nan gurin haka. Za ka zo ka taɓa wannan the app ɗin nan, the app gashi na a tsakiya, gashi nan yana buɗewa. So the app ɗin in ya buɗe, sai ka zo ka yo scrolling down ƙasa haka, za ka ga Uniswap popular ɗin nan, popular exchange, Uniswap exchange, Uniswap exchange, sai ka taɓa shi. Gashi nan Uniswap exchange yana buɗewa, zai buɗe ma sabon peji inda za ka je ka yi al'amarin da ya shafi exchanging na from one crypto to another kenan, especially. So gashi nan yana buɗewa. So kamar yadda muka ce, mun shigo daga Uniswap, mun shigo daga Trust Wallet ɗinmu, mun taɓa the app. Daga the app mun shigo Uniswap. Mun shigo Uniswap. Yanzu wannan interface na Uniswap da za mu yi amfani da shi wurin swapping ɗin Ethereum. Shi ana swapping ɗin shi da Ethereum ne. So za mu amfani shi wurin swapping ɗin Ethereum zuwa ainihin smart key ɗin nan. Wannan smart key ɗin, a daidai wannan gabar zan ba mu shawara ga duk wanda yake da wasu kuɗi a je waɗanda baya da buƙatar amfani da su a daidai wannan lokaci, yake da buƙatar kuma ya investing. A gaskiya muna ba da shawara kan cewa mutanen mu su nemi wannan smart key ɗin, za a mari sosai a tattare da shi a kowane lokaci. Dalili kuwa a nan wurin shine ainihin coin ɗin yana da feature a farko kenan. Abu na biyu kuma, ainihin abin da aka yi reserving ko kuma abin da aka yi creating guda biliyan ɗaya ne kwata-kwata. Za ka samu cewa akwai currency musamman sai CMDX, Tron da sauransu, irin waɗannan currency ɗin, a tana Bitcoin an ƙirƙiri billions nasu, amma dai ya duk da hakan bai hana cewa suna samun karbuwa a duniya ba kuma suna yin tsada. Ballantana wannan da yake da ainihin market capitalization mai girma, kuma aka zo aka kirkire shi ba yawa, just 1 billion aka kirkira. So therefore ko shakka babu akwai yiwuwa idan ka yi tunani a karan kanka ko ka bibiyo abin da ya shafi harkar cryptocurrency, zaka gano cewa la shakka dole ne zai yi tsada nan gaba kaɗan da izinin Allah. Don haka muna buƙata ko kuma muna ba da shawara ga wanda yake yana cikin sana'a ta cryptocurrency, especially waɗanda suke da sha'awar yin abin da ya shafi long term investment, domin a cikin cryptocurrency akwai abin da ake kira long term da kuma short term investment. So therefore a cikin bidiyoyin mu na gaba insha Allah za mu yi bayani kan abin da ya shafi waɗannan. Don haka yanzu dai idan ka zo zaka ga ya buɗe ma wannan, gashi nan zai ce ma from, gashi nan from swap from, gashi nan from ya nuna ma 0.00, nan ya sa ma Ethereum. So da ga Ethereum za mu yi swapping din shi. To kuma nan zaka zo duk ba wai crypto ba, Smart Key kaɗai ba, dukkan wani crypto idan har ana swapping ɗin shi akan Trust Wallet, zaka iya amfani da wannan Uniswap ɗin ka yi swapping ɗin coin ɗin. Ma'ana tunda a nan ba a sayan, a Trust Wallet ba a sayan coin, sai dai a yi swapping daga wannan zuwa wannan. So therefore yanzu sai ka zo to ɗin nan, sai ka taɓa shi. So kun ga mun taɓa shi, wasu coins ga. So idan akwai wanda kake so, to idan kuma bai zo ba, sai ka taɓa wajen search name ɗin nan, sai ka taɓa wurin. Idan ka taɓa wurin, za ka rubuta sunan ainihin coin ɗin da kai kake so ka yi searching. Idan ka saka sunan shi, automatically zai nuna ma wannan coin ɗin. Ko ka rubuta sunan shi, ko ka ɗauko, akwai abin da ake kira contract address wanda za mu ajiye na ainihin smart key ɗin a description ɗin na wannan bidiyo ɗin. So idan ka ajiye wannan sunan, ka ajiye wannan contract address ɗin, automatically zai ɗauko ma smart key. So mu yanzu smart key muke so, don haka cin ɗinsa smart key. Kun ga shi nan, gashi nan ya fito. Kun ga smart key gashi nan, gashi nan ya fito. S key, wannan shine smart key. Ga smart key na ƙasa, so sai ka taɓa shi, sai ka taɓa. So gashi nan mun nuna cewa za mu swapping from Ethereum to smart key. So therefore abin da za ka yi a nan gurin shine sai ka zo ka taɓa, watakila idan adadin Ethereum ɗin da kake so ka sa, sai ka zo nan gurin adadin Ethereum ɗin. Watakila idan kana da wani Ethereum ne za ka yi swapping ɗinsa, wanda Ethereum a yanzu ya kai naira miliyan 6 ko kuma almost naira miliyan 7 ma a yau da muke yin wannan bidiyon. So idan kana so kai swapping ɗin misali Ethereum ɗaya, sai ka zo ka Ethereum ɗaya. Ga su nan ya baka estimated abin da zaka samu. Zaka samu smart key guda 1,759 da kuma ɗigo 13, guda 1,759.13. So therefore idan kana so kai swapping din shi, abinda za ka yi shine, ko kuma watakila ka zo ka sa maximum din can. So gashi nan ya sa mana insufficient balance. Dalilin da yasa ba za mu ci gaba da wannan abin ba shine balance din mu bai kai abin da za mu iya yin swapping ba. Ma'ana balance ɗin Ethereum da yake kan wannan wallet ɗin ba zai kai kuma ya mana swapping ba. Idan kuma watakila kai ka turo da Ethereum ɗinka ne watakila na 20,000, na 30,000, na 50,000 ko na 100,000, kana so ka yi amfani da shi duka, sai ka zo ka sa maximum ɗin nan. Kana sa maximum, duka amount na Ethereum da yake kan wannan wallet ɗin zai shigo ya sa adadin a kai. Misali idan kana da 0.07 YY in adadin Ethereum ɗinka kenan, once you click wannan maximum ɗin, zai zo ya taɓa ma adadin abin da kake da shi ɗin gaba ɗaya. Nan gurin a ƙasan enter amount ɗin nan zai zo ya rubuta ma swap a wurin. Once you touch wannan swap ɗin, idan kana da abin da ake kira balance ɗin da zaka iya yin wannan swapping ɗin, automatically zai converting ɗin wannan Ethereum ɗin into smart key, ya ajiye ma kuma a Trust Wallet ɗinka. Tun da dama tun a karan farko, ma'ana tun a baya, tun kan ka shigo nan, automatically dama ka kunna smart key akan Trust Wallet ɗinka, wanda shine abu na karan farko da za a fara yi. Shi kuma yanzu za mu koma baya domin mu nuna maka yanda za ka yi ka kunna ainihin contract address ɗin, saboda yana da matukar muhimmanci, shine abu na farko da zaka fara yi. So kamar yadda kuke gani, yanzu mun dawo kan ainihin interface ɗin na Trust Wallet ɗin. Idan ka zo kan ainihin interface ɗin na Trust Wallet ɗin, sai ka zo nan gurin, nan gurin, sai ka taɓa haka, sai ka taba haka. So zai zama baka da smart key. Kamar yadda kuke gani, mu yanzu akwai smart key a wannan wayan da muke description akai. So therefore idan kai baka da shi, abinda kawai za ne wannan description, contract address da zamu ajiye a description, zaka kwafo shi, sai ka zo kai pasting din shi anan. Idan kai pasting din shi anan, wannan alamar kunna da kashewa ɗin nan zaka tarar da ita a kashe take. Idan a kashe take, kana tarar da ita a kashe, sai kawai ka kunna ta. Kana kunna ta, ka koma baya, zaka tarar da cewa smart key ko kuma duk wani coins da ka ɗau contract address ɗin kasa kasa, zaka tarar da shi cewa ya shiga cikin jeren giyar waɗannan cryptocurrency da suke a kunne a cikin ainihin wallet address ɗinka na Trust Wallet. So a taƙaice wannan shine yanda ake swapping ɗin smart key da koma wanne irin cryptocurrency ne kake da buƙatar ka yi swapping a cikin Trust Wallet ɗinka. Don haka ga wanda yake da buƙatar ƙarin bayani, sai ya ajiye tambaya ko kuma neman ƙarin bayani a cikin description ɗin ko kuma a cikin comment section na wannan bidiyon da zamu ajiye. A nan muke muku fatan alkhairi da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Amin summa amin.